Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu don ganin ko kuma don sanin wane ne wannan mai magana, kuma menene matsayin shi a cikin tsohon tafiya da aka yi na Haut Conseil na shekaru da dama da suka wuce. Ku biyo mu don ganin wasu irin ayyuka suka yi. Na'am.
An ce ba ta yi aikin komi ba. Ni na troisième vice-président nata. Kuma muna neman gafarar jama'a da sun ce ba ta yi musu aikin komi ba, su gafarce mu cikin kuskuren da muka samu. Muke nema gare mu. Kuma na biyu kuma magana wadda zani yanzu a nan da gaba za a shirin zaɓe wata ƙungiya insha Allah. Kenan abin da nake so ga 'yan Nijar, wancan ma ta farko da kun ha gani da an ka tsara ta, inda ta samu tsari na ƙwarai, ta samu goyon baya, kuma komi sai da goyon baya. Komi abin da aka tsara in ba a yi mai damun ƙwarai, wallahi basgiya za shi. Ka tahi damun damin sai ka shirya shi normal, in baka iya damun ba sai shi basge maka. Kanin ka shiryo su kuma ka san ka wahala ko. To shi ya sami wannan ƙungiya ko ita. Kenan a yanzu nan da gaba abin da nake so ga bayan Allah duka sarwar délégué lalle an yi nomen suna saboda an san 'yan anguwa na suna da hayya ga anguwa, kuma an san suna da mutane ga anguwa, an kai musu nome kin takardun su bisa ga su kula da anguwa. Saura kuma sai da mun ka zo mutane sun zaɓe su, sun reda da wangana mun kai mai takarda mun ka aza shi délégué na. Cikin garin ga Tarabulus inda mun ka samu dama dai mun kewaya. Kawai ya kuma nan cikin Tarabulus duk mun zo har Zintan har Misda duk mun zo kuma mun tarda jama'a haka mun aza délégué, ba mu mun ka aza shi gaban kanun mu ba. Sai mutane ne sun taru sun reda da shi na muke ce mai to kai ma aza ka délégué, za mu zo mu ma takarda ta ƙungiya mu baka ta Haut Conseil.
Wannan gaskiya ne.
Kenan ka gani wannan ba a cewa kuma ƙungiya ba ta yi aikin komai, sai dai a ce ta yi kasa cikin ayyukanta wasu wurare dangina. Ko gobe duk abin da zai yi ma junanmu, duk mu duka ana tare, ba abin da za a rabu da juna. Ni yau in babu ni sama, gobe kai na sama, dole sai na bi baya gare ka. Kenan in nace za ni ma wata lala fahimta, kai ma ka ga mu gobe kai mai ita. Amma in na raga ma wani abu cikin tahiyar nan, kenan kai ma dole gobe ka ganin gaba ka ce aka wannan bani mai dan sanu sanu.
To kai magana da
Ina so jama'a idan muke nan ga duka wanda kuma haka muna cin kanun mu hawa ba mu rabuwa, mutuwa ɗaya ka raba mu. To kenan Ubangiji Allah muke roƙo sarkin sarauta. Madalla, Ubangiji Allah muke roƙo sarkin sarauta ya sa nan da gaba mu samu jagorori na gaske. Muna baya gare su, mu muna son matasa, mu hawa muna cikin matasa amma can gaba nesa. Kenan muna son sabin ya so kuna so ku bar mu can baya baya inda mun ka iya, sai mu dan tura muku a sa masu ƙarfi gaba.
Gaskiya na. To jama'a, hayya.
Malam Abdullah, muna sa haske cikin wani ƙarin bayani kamar délégué délégué da ke cikin angoyi hakan ga yakan iya ko da wani yana buƙatar takarda ko ya kawo hotunan shi don ya samu, ta yiwuwa akwai da yawa waɗanda matasan mu ba su da takardu sukan zakuwa ƙasar nan. To yakan zamo ko da ya bai da wani bai da takardu hakan ga yana iya bashi hotunan shi da sauransu nan a yi mai takarda.
Da yawa ayi haka nan ma, ba wai ma yana iya na ba, ayi ma da yawa. Délégué délégué duk da kaji an aza, ba duk kowa abbe ka takarda kai ta mutum 20, 30, 40, 50, har mai 100 ma ko 100 da wani amma ba a rasa, ko 200 an ce ma ba a rasa.
To, masha Allah.
Duk délégué nan da gani.
To, muna
kuma duka.
Alal misali, In mutum yana son ya yi fasfor, baya da fasfor, ya zo da kati identité kadai daga Nijar, ta wace hanya za ya iya bi ya samu fasfor wannan?
Ina sauraron tambayar ka. Wallahi
kamar nawa zai iya ba da ya samu fasfor?
Fasfor abin da ake yi ne jine 600 yanzu ake yi ne. Da a yi shi 700 ba jine 5, yanzu ya komo 600 komi da komi. Kuma in kana son dossier a baka abin ka jine 175 in baka da carte. In kana da carte ma abin da ake buƙata gare ka shine 125. A baka dossier ka ka can ka aika Yamai in kana da wata hayya a yi mashi. In kuma baka da hayya.
Alal misali daga Nijar aka yi shi ya biyo ta nan safara nan ga
A'a, kai za ka kawo Ka ta aihuwa da nationalité kinka in kana da carte d'identité, in baka da na ana yin carte d'identité.
Riƙe mana. Assalamu alaikum.
Sai a cika maka dossier a ba da.
Da kai magana ɓangaren fasfor, zan yi ƙarin bayani akan wannan. Fasfor yanda ake yin shi da yanzu ya canza zani. Da in kana da carte d'identité za a yi maka fasfor. Amma yanzu da a fasfor na dama na da mutum nawa ne a cikin shi? Mutum uku ne. To yanzu ya koma mutum kusan sai ya kai kusan bakwai. Na farko sunanka da sunan tsoho da tsohuwa. Kakanninka su ma sai an samu guda huɗu. Sannan kuma sai ka zo da kanka an maka tambayoyi. Saboda me? Saboda akwai wanda ba 'yan Nijar ba suna zawa suna yin fasfor da sunan 'yan Nijar, kuma su je su aikata ainihin laifi kuma a matsayin sunan Nijar, su kuma ba 'yan Nijar ba ne. Lalle ko ka cika wannan takardun sai an ga takardar ka ta aihuwa, an saka a cikin kwamfuta an gani lalle lalle wannan mutumin ɗan Nijar ne cikakke. Idan na dawo magana kuma kan takarda ta aihuwa, shi ma an canza tsarin. Yanzu mutum yana so ya takarda ta aihuwa sai ya zo da matarsa An masa tambayoyi, an tabbatar da matan nan eh lalle 'yan Nijar ce. Dan akwai 'yan Nijeran ba duka muka zama ɗaya ba. Akwai wanda suke ɗauko gwarawa bagwariya ba 'yan Nijar ba, su ce matarsu ce, a musu takarda, sai wani abu ya faru, an zo a cikin Nijar ba ta san ba ko ina. To saboda haka duk wanda zai yi takardar aure dole sai ya zo da matarsa, an tambaye wannan matar. Akwai tambayoyin da zai ba da mutum an san wani ɗan gari kaza ne. To saboda haka tafiyan ta canza, duk mai son takarda ya zo da kanshi. In ya zo, insha Allah zai ga ƙarin haske. Daga nan ba za mu iya ba da dukkanin amsoshin ba, sai ya zo safara insha Allah.
Grand frère, akwai magana, na ji kana ta abin nan. Faɗi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna lafiya.
Wani so yi tambaya kai ne ko a ta wace raga a toro wani.
Abinda zan ga muku bisa magana passeport da kuka ɗauko. Bisa magana passeport da kuka ɗauko, kun ɗauko magana inda ta kamata. Kuna ji na kyau. Abinda ƙasar Nijar take nihi. Abinda ƙasar Nijar take nihi ga matsalar passeport wannan. Passeport, matsalar da ake samu, daga inda aka fara samun matsala daga mutanen Najeriya. Saboda Allah, an samu mutanen Najeriya sun ɗauki takardun ƙasa suna yawo da su a ƙasashen China suna cutar mutane. Shine ya kawo gwamnati ta ruwa ta kiya ta kire harkokin fasfo, ta ɗauki matakai inda za ta kai kahin a kawo maka fasfo sai ka ji kamar da wuya. Shi kuma ba komai ba ne ba, kiyaye dokar ƙasa ne. Abinda yake gudu a cikin, kuna da labari, a cikin ƙasashen mu shekarun da suka wuce an samu 'yan Najeriya a ƙasar China wanda suka yi traffic da fasfo ɗin Nijar. Kuma kowa ya san da, kowa san da, kowa san da. To tun daga wannan lokacin aka ɗauki mataki bisan fasfo. In ka aika fasfo daga ƙasar waje, dole sai ta zo Affaires étrangères, daga Affaires étrangères sai ta je Sécurité, daga Sécurité sai ta tafi intérieur, daga intérieur sannan ta zo soit transmis. Ina so ku san da wannan, sannan ta zo soit transmis, sannan a yi passeport. Kuma kahin a yi passeport ya zama to akwai masahudi, akwai yarjejeniya ta passeport, cewar da abin da ake ɗauka da takardar da ake yi maka kahin a maka ita, takardar da ake maka ana son témoin da wasu abubuwa ne da yawa ake gama nan. To jama'a, muna so in passeport ɗin muke so a riƙa hudda mu da wuri mu 'yan Nijar, akwai tarar inda hukuma ta yi a gare mu. Mu ɗauki matakai da shawarwari da mu rubuta abubuwan da ke da kwai ma, kamar groupe ta Haut Conseil wannan ta kahu, ta ɗauki matakai, ta yi lettre, tana da inci babba, ta yi lettre, ta yi demande, ta yi demande, ta tura ƙasar Nijar, ta tura ma shugaban ƙasar Nijar. Wannan groupe ɗin, wannan Haut Conseil da ka gani, tana da ƙarhin da mutum bai taɓa tunani. Kuna ji da kyau ko? Ita ce za ta yi lettre. In ta kiya akan lettre, wallahi alazim, ko ƙaran jakada ta yi, an saurare. Ina gaya muku, ko ƙaran jakada ta yi, ko wani consul ma ƙarƙashin ta yake, jakada ƙarƙashin ta yake, shi ma yana biyar ta. Wallahi shi ma yana biyar ta. Lalle shi wakili ne, amma shi ma yana biyar ta. To wannan Haut Conseil abin da ta shafi harkar talaka ne na ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Insha Allah. To a
Kun gane ko? Wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Tambaya ta ce dai, an ce an to a waye mutane kai na a samu haɗin kai na a zaɓi haut conseiller ko da délégué. To su militaires za su zaɓen haut conseiller ko délégué za su zaɓen haut conseiller? Sannan kaga taron da ya kawo muke ga ba zancen passeport muke ba. Sannan shi kamata a samu hanyoyi kan shi. In militaires za su zaɓen haut conseiller, a ba mu shawarar militaires za su zaɓen haut conseiller ga ran da za a zakwa a game a zaɓi ɗan takarar haut conseiller. In délégué na a zaɓi délégué, su za su zaɓi haut conseiller. To kaga ba abu waye mu na kai kanshi ba.
To wannan da saura.
To shi na ga to zancen passeport a bar zancen To délégué su zaɓi haut conseiller.
Délégué na ke zaɓe.
Ka koma anguwarku lokacin da an ce ga déléguén da zai takara. Ku san cewa déléguén nan na kirki ne. Ku san cewa délégué na kirki ne za ku zaɓa. Wanda yana muku ɗawainiya.